Littafin Allon Sihiri na uku wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma ni Muhammad Umar kai gama zan karanto muku. Ko da gama faɗin hakan sai Rima Lubaini ya dubi su Sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, to kun ji yanzu dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Sarauniya Aqisatul Sawara da Sarki Darmasu suka dubi junansu suka yi murmushi, kuma suka buɗi baki cikin haɗa murya suka ce, mu ma mun amince da haka. Nan take Sarauniya Aqisatul Sawara, Sarki Darmasu da Yarima Lubainu suka sake kunna kai zuwa cikin gidan Boka Darbusa, kowannen suna karanta talasuman tsafin sa cikin ransa. Shi ko baƙon jarumi da bawansa da Zayan sai suka bi su a baya kawai suna kallon su kuma suna neman tsarin Allah daga dukkan muggun abin da ke cikin gidan. Abu dai kamar wasa sai da su Sarauniya Aqisatul Sawara suka shiga duk wani saƙo lungu da dukkan ɗakunan da ke gidan, kuma suka caje komai da ko ina a cikin gidan, amma har suka gaji ligis ko alama allon sihiri ba su gani ba. Da ƙarshe ne suka ga wani ɗaki mai ƙato baka ƙofar ƙarfe a kulle, shine kaɗai ya rage ba su shiga ba. Ita kanta ƙofar wannan ɗaki ta isa a batsoro, domin an yi ta ne da mulmulallen ƙarfe mai kaurin gaske, sannan akwai hoton ƙwarangwal ɗin kan bil adama da ƙafafuwansa a jikinta, alamar cewa wannan ɗaki ɗaki ne na mugun haɗari wanda mutum zai iya rasa rayuwarsa a cikinsa. Ko da suka yi arba da ƙofar wannan ɗaki sai Sarauniya Aqisatul Sawara, Yarima Lubainu da Sarki Darmasu suka dubi junansu suka yi cirko cirko suna kallon ƙofar. Kawai sai Sarki Darmasu ya dubi Sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, ai sai ki fara jarraba taki sa'a mu gani. Ba tare da wata gardama ba kuwa Sarauniya Aqisatul Sawara ta kama ƙofar ta ja ta nufin ta buɗe ta, amma sai ta kasa. Kawai sai ta fara karanta waɗansu ɗalasuman tsafi tana tofa ƙofar. Maimakon ƙofar ta buɗe sai wata irin iska mai ƙarfin gaske ta fito daga cikin ƙofar, ta doki ƙirjin Sarauniya Aqisatul Sawara ta yi sama da ita da ƙarfi, bayan ta ya gwari da jikin bangon ta faɗi ƙasa galabaice. Ko daga nan abin da ya faru sai hankalin Sarki Darmasu ya tashi, jikinsa ya kama tsuma, ya dubi Yarima Lubaini ya ce, saura kai. Yarima Lubaini ya numfasa ce, shin ka manta ne da cewa abin da kai da Aqisatul Sawara ta kasa yi ni ma ba zan iya ba? Ko da jin haka sai Sarki Darmasu ya ce jilai sannan ya dunkule hannayensa biyu ya nuni da su zuwa ga ƙofar yana mai rintsi idanu. Faruwa hakan ke da wuya sai iska mai ƙarfi ta fito daga cikin hannayensa ta rinka dukan ƙofar ɗakin tana jijjiga ta kamar za ta burma ciki, amma sai hakan ya gagara. Maimakon ma ƙofar ta buɗe sai ta maido masa da iskar hannun nasa ta sure shi sama, ta rinka katantanwa da shi a sama, ya rinka ihu yana neman halaka. Ko daga nan hakan sai baƙon jarumi ya daka tsalle sama ya riko rigar Sarki Darmasu. Take iskar tsafin ta ɗauke dub, Sarki Darmasu ya faɗo ƙasa tim, shi ko baƙon jarumi sai ya tsirga a ƙasa bisa ƙafafuwansa cikin ƙoshin lafiya. Sarki Darmasu kuwa sai da hancinsa da bakinsa suka kama yoyon jini. Baƙon jarumin ya dubi da Zayan ya masa zance da hannu, sannan da Zayan ya dubi Sarauniya Aqisatul Sawara da Sarki Darmasu ya ce, shugabana ya ce yanzu zai buɗe muku wannan ƙofa da izinin ubangijinsa, wato ubangijin musulunci. Ko da jan haka sai Sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi Yarima Lubainu da Sarki Darmasu ta musu kallon ko menene ra'ayinsu. Duk su biyun sai suka sunkuyi da kawunan su ƙasa. Faruwa hakan ke da wuya sai Sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi baƙon jarumi tace, mun baka dama. Da jin haka sai baƙon jarumi ya tunkari ƙofar ɗakin kai tsaye ba tare da shakka komai ba, da isassa bakin ƙofar sai ya dungure ta da ɗan yatsansa guda ɗaya. Take ƙofar ta buɗe a hankali tamkar yaro ne ƙarami wanda bai fi shekara 4 ba ya tura ta ta buɗe ɗin. Sai da ƙofar ta gama wangamewa gaba ɗayanta sannan sai Yarima Lubainu suka matso kusa da baƙon jarumi suna leka cikin ɗakin, jikinsu na tsuma saboda tsoro da fargaba ko ta masifa za ta taso. Amma sai suka ji shiru kamar maye ya ci shiru. Ko da ganin cewa sai Yarima Lubainu sun kasa shiga cikin ɗakin sai baƙon jarumin ya juyo ya dubi da Zayan ya masa inkiya. Take da Zayan ya rugo ya bi shi a baya, suka kunna kai zuwa cikin ɗakin su biyu ba tare da fargaba komai ba. Duk da haka sai Yarima Lubainu suka kasa shiga ɗakin. Ɗaki ne babba mai girman gaske kamar wata ƙaramar unguwa. Babu komai a cikin ɗakin sai durowa da tebura a jere a layi, kuma sahu sahu ras, iyakar ganin idanun mutum babu iyaka. Akan teburin da durowoyin kwalabe ne birjik cike da ruwan sihiri kala-kala. A cikin durowoyin kuwa kayan tsatsuba ne iri-iri kamar ƙahonni, layu, guraye, kawunan tsuntsaye da sauran sassan jikin dabbobi da na ɗan adam da na aljanu. Shi kansa baƙon jarumi da ya shigo cikin wannan ɗaki sai da ya cika da mamakin irin abubuwan da ke cikinsa da yadda aka yi aka tara su. Ko da ya ga san ɗan jima a ciki Amma su sarauniya Aqisatul Sawara sun kasa biyo su zuwa ciki, sai dubi da Zayan ya masa magana kurame. Take da Zayan ya juya da baya ya ruga waje ce da sai Rima Lubainu, mai gidana ya ce ku cire tsoron komai a cikin ranku ku shigo ciki, saboda ku ne kuka san abin da kuka zo nema. Kuma akwai rubuce-rubucen sihiri da yawa a cikin ɗakin, a jikin abubuwan da yawa waɗanda ba za mu iya karanta su ba saboda ba ma fahimta. Ko da jin haka sai sarki Darmusa ya wuf ya wuce kan gaba ya shige cikin ɗakin. Ko daga nan haka sai sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu su ma suka bi bayansa da sauri. Shi ma ɗan wada da Ziyan sai bi su da sauri suka je suka tarar da baƙon jarumi tsaye a cikin tsakiyar ɗakin. Da isassu da Ziyan ya dube su ce, mai gidana ya ba ku dama ku dudduba ko za ku ga abin da kuka zo nema. Ko da jin haka sai duk su ukun suka rarrabu suka rinka buɗe durowoyi suna duba kan tebura, sai da suka shafe sama da sa'a 1.5 suna neman allon sihirin boka Darbusa, amma ba su gan shi ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin su kenan, suka rasa abin da yake musu daɗi a duniya. Ko da baƙon jarumi ya ga yadda hankalinsa ya tashi, sai mamaki ya turnike shi ya ce a ransa, hakika iska na yawo da mai kayan kara. Yanzu saboda kwaɗayin abin duniya ne yasa waɗannan mutane idanuwansu suka rufe akan neman wannan allon sihiri. A cikin su ma babu wanda ya cancanci a taimaka sama da Yarima Lubainu, domin shine wanda aka zalunta kuma ake neman salwantar da rayuwarsa. Ko da gama ayyana haka a cikin ransa sai baƙon jarumi ya tafi hannayensa sau uku. Ko da jin sautin tafin sai Yarima Lubainu, sarki Darmasu da sarauniya Aqisatul Sawara suka tsaya tak gabarin binciken da suke yi suka dawo inda yake tsaye. Da zuwansu sai ɗan wada da Zayan ya dube su ce, mai gida na ce tunda dai kun kasa gano inda wannan allon sihiri yake, to shi zai binciko shi da yardar ubangijinsa. Cikin alaman kare zuciya sarauniya Aqisatul Sawara tace, shikenan mun amince ɗauko allon sihirin. Ko da jin haka sai baƙon jarumin ya nufi inda jerin durowoyin nan suke. Har ya bi layi na farko domin ya fara bincikawa sai ya tsaya cak. Ya ƙirga layi na tara ya shiga yana ƙirga su, sai da ya zo kan durowa ta tara sannan ya tsaya cak ya dube ta da kyau. Babu ƙofa a jikin durowar kuma a rufe take ruf, babu alama akwai wani abu a jikinta inda za a iya buɗewa har a ga abin da ke cikinta. Kawai sai ya ɗaga hannayensa ya doki tsakiyar durowar take ta wargaje. Ai ko sai ga allon sihiri kaso na uku a cikinta. Ko da Yarima Lubainu, sarki Darmasu da sarauniya Aqisatul Sawara suka kyallara ido suka yi arba da wannan allon sihiri, sai suka cika da tsananin mamaki. Kawai sai sarki Darmasu da sarauniya Aqisatul Sawara suka yunkura cikin bakin zafin nama, duk su biyun a lokaci guda suka kai wa allon sihirin tukka. Kowannen sai yana ƙoƙarin ya riga ɗayan ɗauka, amma sai baƙon jarumi ya carab ya riga su ɗauka, ya dube su cikin murmushi ya ce, ai dama na san cewa sai hakan ta fara tsakaninku. Da zancen kurame ya wannan bayani kuma da Zayan ne ya musu jawabi. Baƙon jarumi ya ci gaba da cewa, kun ga wannan allon sihiri da kuke gani, duk wanda ya haɗa guda uku a cikin ku bai isa ya iya riƙe shi ba a hannunsa daidai da tsawon daƙiƙa 10. Amma idan kuna shakka hakan, ku kawo rago ɓari biyun da ke hannunku ku ga zahiri. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmazu suka kama muzurai suna duruduru, suka kasa miko allunan sihirin nasu. Ko daga nan haka sai baƙon jarumi ya murmushi, kawai sai ajiye allon sihirin boka Darbusa a tsakiyar ɗakin, ya koma gefe ɗaya ya zura musu idanu. Nan fa sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmasu suka kama kallon juna kuma suna kallon wannan allon sihiri. Nan take kowannen su ya zaro nasu allon sihirin, kuma lokaci guda sai kowannen su ya daka tsalle ya kai wa allon sihirin boka Darbusa cakka. Ai ko sai hannayensu suka tafki allon sihirin a lokaci guda. Nan fa suka miƙe tsaye a tare suka kama naushin juna, kowannen su na ƙoƙarin ya ƙwace allunan biyu ya haɗa da nasa. Gashi dai kowannen su yana dakwa domin naushin junan su suke a fuska da ciki, amma saboda naci sun kiyarda su saki allon sihirin. Shi kuma Yarima Lubainu dama ya koma gefe ɗaya ya zuba musu idanu kawai yana jiran ya ga yadda ƙarshen al'amarin zai kasance. Baƙon jarumin da ɗan wada da Ziyan kwasai suka ƙara matsa can gefe ɗaya suka zauna akan wata dogo kujera suna more idanuwansu da kallon faɗan da ake yi. Sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmusa na cikin gwabzawa ne sai kawai suka ga wata irin gagarumar guguwa ta shigo cikin ɗakin. Nan take ta suri komai na ɗakin har da sarki Darmasu, sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima Lubainu da ya sama da su ta rinka gwara kansa a jikin bango. Amma baƙon jarumi da ɗan wada da Ziyan ko kusa da su guguwar bata zo ba, kuma su ma sai suka kisi wani motsi suka ci gaba da zuba idanu kawai.
Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan su Yarima Lubainu suka jigata suka fita daga hayyacinsu. Sarauniya Aqisatul Sawwara da Sarki Darmasu ba su san sa'ad da suka saki duk allunan sihirin uku ba suka faɗo ƙasa. Faruwa hakan ke da wuya sai allunan sihirin suka haɗe waje guda, kuma suka manne tamkar ba a taɓa raba su ba, suka zama babban allo guda ɗaya. Sai wannan guguwa ta rikide ta zama waɗansu irin samudawan baƙaƙen aljanu ɗauke da muggan makaman yaƙi. Nan fa samudawan baƙaƙen aljanun suka rugunsume da masifaffan azababban yaƙi a tsakaninsu, ya zama na cewa kowannen su na ƙoƙarin ya ɗauke allon sihirin ya gudu da shi. Amma duk wanda hannunsa ya kai kan allon sihirin sai kaga an dankara masa sara ko suka, ko kuma a mangare shi ya faɗi can gefe ɗaya su mame. Ko kallonsa babu mai, sai dai ma a ci gaba da tattake shi a ƙoƙarin gwagwarmayar ɗaukan allon sihirin. Tunda aka watsar da su sarauniya Aqisatul Sawara gefe ɗaya galabaice, suka kasa miƙewa tsaye, suka ci gaba da zama na dirshan a ƙasa suna kallon waɗannan aljanu kawai, suna ganin masifaffen yaƙin da ake yi tsakanin waɗannan samudan baƙaƙen aljanun. Su kansu sun san cewa ba su isa su iya tarar waɗannan aljanu da yaƙi ba, balle su iya karɓar wannan allon sihiri daga hannunsu. Sai da aka shafe sama da sa'o'i 2.5 ana yin wannan azababban yaƙi, ya zama da cewa da yawa daga cikin aljanun sun zama nakasassu, wasu ba hannaye, wasu ba kafafu, wasu ma an datse rabin jikinsu. Amma saboda taurin rai irin na aljanu ba su fasa ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar allon sihirin ba. Ko da bakon jarumi ya ga ana ta ɓata lokaci amma an rasa wanda zai zama gwarzon jarumin wanda zai iya ɗaukar allon sihirin, sai kawai ya miƙe tsaye zumbur daga inda yake tsaye, yana mai ƙwalla kabbara ya falfalo da gudu zuwa inda ake yin wannan gumurzun yaƙi. Da ƙarfin tsiya ya ratsa ta tsakiyar samudan baƙaƙen aljanun yana banke su suna zubiya ƙasa kamar ana sassabe a gona. Ko da ya zo tsakiyar aljanun sai ya sake daka tsalle sama zuwa inda aljanun suka tsiri sama wani kan wani, domin su kai zuwa kan wani gansame man aljani mafi tsawo, kauri da kira sadaukantaka, wanda shine ya samu nasarar tafke allon sihirin ya buɗe fuka-fukansa ya sama da niyyar ya gudu. Amma sai waɗansu daga cikin aljanun suka riko kafafun nasa suna janyo shi ƙasa dan ya faɗo, amma sai suka kasa saboda tsananin ƙarfin dantsansa. A haka sadaukin aljanin ya ci gaba da fuffuka yana kai ya kushi sara da suka da faratan kafafuwansa. Lokacin da bakon jarumin ne ya daka tsalle sama tamkar an harbo shi daga cikin baka, sai da ya iso inda basamudan sadaukin aljanin yake, yana isuwa daidai fuskarsa sai ta karkare zabga masa wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin take karan hancin aljanin ya kare, ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji. Nan fa ya imoce, bai san sa'ad da ya saki allon sihirin ba. Taraf sai bakon jarumi ya tafi allon sihirin da hannu ɗaya, alhalin su kansu samudan aljanin ba sa iya ɗaga allon sihirin da hannu ɗaya saboda tsananin nauyinsa. Ko da aljanin suka ga wannan bil adama ya karɓe allon sihirin, sai suka yi ta suka yanyame shi, suna masu kai masa sara da suka ta ko ina domin su halaka shi. Aiko sai tarwatsa su a lokacin da ya sake kwalla kabara, ya zare takobinsa cikin bakin zafin nama, ya shiga kare kansa game da mai da martani. Ohoho, wannan Allah ya kare, ya fi gaban magauta. Duk da tsananin yawa na waɗannan samudan baƙaƙen aljanu da tsananin ƙarfin dantsansu da mugayen makamansu, sai gashi bakon jarumi ya zame musu alaƙaƙai, sai gashi musu mummunan ɓarnar da tafi wacce suka yi wa kansu, domin ko duk aljanun da yawa duka ɗaya, to fa idan ya baje a ƙasa wanwar da kirma yake iya numfashi, wasu ma kamar sun zama gawa. Kai da bala'i ya kai bala'i, sai gashi aljanun suna cika wandunansu da iska suna ficewa daga cikin ɗakin da gudu. Kafin a jima duk sun tarwatse sun fice daga cikin ɗakin su duka, sun bar bakon jarumi shi kaɗai a tsaye riƙe da allon sihirin, a lokacin da ɗakin ya tsit kamar babu wani mutum ɗaya mai rai a cikinsa. Yarima Lubainu, sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmasu kuwa, saboda tsananin mamaki bisa ganin irin gagarumar jarantakar da bakon jarumi yayi, sai suka kura masa idanu kawai, suka kasa buɗar baki su ce wani abu. Kai miƙewa ma tsaye sai ya gagare su. Ko daga nan haka sai bakon jarumi ya dubi dan wada da Ziyan yayi masa wata inkiya, shi kuma sai ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmasu da Yarima Lubaini ya ce, mai gidana ya ce ba zai baiwa ɗayan ku wannan allon sihiri ba face an zauna an tattauna, kuma ko da ma ya baiwa ɗayan ku shi ba zai samu damar karanta shi ba balle har ya cika burinsa, saboda masu farauta allon sihirin suna da yawa kuma sun fi ku ƙarfin dantse da na sihiri. Waɗannan baƙaƙen samudan aljanu da suka zo yanzu mai gidana ya fatattake su, yaran boka Darbusa ne. A nan gaba kuma akwai sauran manyan matsafan duniya da manyan jarumai da za su fito farauta wannan allon sihiri.
Kuma shi kansa Boka Darbusa ba haƙura zai ba, zai ci gaba da ƙoƙarin karɓar sa ne. Yanzu sai kowa ya je ya nemi ɗakin da zai kwanta a cikin wannan fada domin ya huta tun da dare yayi. In ya so gobe da safe kafin mu ci gaba da tafiya za mu zauna mu tattauna akan abin da muke ganin cewar shi ya kamata a yi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai baƙon jarumi ya juya domin ya fice daga cikin wannan ɗaki, amma sai sarauniya Aqisatul Sawara ta wuf ta miƙe tsaye kuma ta yi gyaran murya ta ce, ya kai wannan jarumin jarumai, kai sani cewa mu muna cikin tsoro da fargaba, don haka ba za mu iya sakin jikinmu ba har mu kwanta a cikin wannan fada ta Boka Darbusa mu iya kwana a cikinta, saboda a koyaushe zai iya kawo mana ziyarar ba za ta cutar da mu. Ko da jin wannan jawabi sai baƙon jarumi ya ji kamar ya bushe da dariya, amma sai dake ya dubi ɗan wada da Ziyan yi masa zancen kurame. Nan take da Ziyan ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, ashe buku mamakin yadda shugabana ya iya yaƙar Boka Darbusa ba da dukkan mutanansa? Shin ba ku yi mamakin yadda ya gano inda allon sihirinsa yake ba, ya ɗauko shi kuma har ya hana waɗansu su sace shi? To ku sani cewa zaman ku a nan cikin wannan gida tare da shugabana shine kaɗai abin da zai ba ku kariya. Amma da zarar kun fita daga nan, to ku komai zai iya faruwa a gare ku. Kuma abu ne mawuyaci ɗayan ku ya iya tsira da rayuwarsa, balle har ya samu damar cika burinsa. Ko da gama faɗin hakan sai baƙon jarumi ya saba allon sihiri a hammatarsa ya juya ya fice daga cikin wannan ɗaki da zai na biye da shi. Ko daga nan haka sai sarauniya Aqisatul Sawara, Yarima Lubainu da sarki Darmasu suka bi shi da sauri cikin alamun tsoro, suna ta waige-waige, gani suke kamar ma a koyaushe Boka Darbusa ko wakilansa za su iya kawo musu hari a kodayaushe. Lokacin da baƙon jarumi ya fita daga cikin wannan ɗaki na kayan sihirin Boka Darbusa, sai ya tunkari inda turakarsa take ta bacci. Ya tunkare ta kai tsaye, kai ka ce dama can ya san kowane lungu da sako na gidan. Da isowar su ƙofar turakar sai ya tsaya cak, sannan ya juyo baya. Take ya arba da su sarauniya Aqisatul Sawara suna biye da shi. Cikin matukan mamaki ya dube su, sannan ya dube da Zain, suka yi magana kamar yadda suka saba. Da Zain ya dubi su sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, shugabana ya ce na gaya muku ba zai taɓa yiwuwa ba ya kwana da ɗayan mu a cikin ɗaki guda. Shi kaɗai zai kwanta a cikin wannan turaka tare da allon sihiri. Don haka ya zama wajibi ko nan kuma ya je ya nemi inda zai sa karkarinsa. Kuma ya ce lallai ku kwantar da hankulanku tamkar tsumma a randa. Ya muku alƙawarin cewar babu abin da zai taɓa lafiyar jikinku ko da ku ƙwarzane ne guda da izinin ubangijinsa. Ko da gama faɗin hakan sai baƙon jarumi ya shige cikin turakar, ya janyo ƙofar ya rufe ta ruf, ya bar da Ziyan tsaye soro ruwa ƙofar ɗakin tare da su sarauniya Aqisatul Sawara. Su ma sun yi cirko cirko suna mamakin baƙon jarumi. Abin da ya fara faɗo musu a rai shine, menene dalilin da yasa baƙon jarumi ba zai iya kwana tare da su ba a cikin ɗaki guda? Kuma menene dalilin da yasa duk a tsawon wannan lokaci bai yadda an ga fuskarsa ba? To wai shin ma shi namiji ne ko mace? Lalle akwai buƙatar su tantance hakan domin su san hanyar da za su bi su raba shi da allon sihiri. Sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi ɗan wada da Ziyan ta ce, ashe mai gidan naka ma bai yadda da kai ba tunda ya kasa kwana tare da kai a cikin ɗaki guda. Ko da jin wannan batu sai da Zan ya ta karkare bushe da dariya lokaci guda kuma ya ce, ya ki wannan sarauniya, ki sani cewa ni kaina ban san kowa mai gidana ba, ban san matsayinsa ba ko asalinsa, hasali ma haɗuwa ta da shi bata wuce ta shekara 3 ba, kuma a tsawon wannan lokaci ban taɓa ganin fuskarsa ba, kuma ban taɓa jin muryarsa ba, balle ku da kuka haɗu da shi a yau ɗin nan. Shawarar da zan ba ku kawai ita ce ku yarda da duk abin da kuka ji a faɗa, ku yi imani da shi. In ba haka ba kuwa ƙarshen ku shine nadama, gami da yin mummunan ƙarshe. Ni dai yanzu zan je na nemi inda zan kwanta saboda na gaji likis, kuma ni ma bacci nake ji. Amma mai gidana ya ce na shaida miki ke sarauniya Aqisatul Sawara cewa lalle ke ma ki ware ɗakin ki ke kaɗai, domin a ka'idar addinin mu haramun ne ki yi cuɗanya da mutanen da basu kasance muharraman ki ba. Ko daga faɗin hakan sai ɗan wada da zai ne hango wani ƙaramin ɗaki da ke can gefe ɗaya wanda ƙofarsa ke buɗe wanwar, kawai sai ya tafi zuwa cikin ɗakin ya kunna kai ciki. Ko daga nan haka sai sarki Darmusa ya bi shi da sauri. Ita ku sarauniya Aqisatul Sawara sai ta tsaya ta kama duruduru ta rasa ɗakin da za ta shiga. Daga can kuma sai ta nufi wani babban ɗaki wanda ƙofarsa ke rufe. Da isarta sai ta sa hannunta ta murɗa ƙofar, bisa mamaki sai ga ƙofar ta buɗe da kanta. Sarauniya Aqisatul Sawara ta kunna kai zuwa cikin ɗakin. Tana shiga sai kanta ya ɗaure ta mau, ta kamu da tsananin mamaki ba don komai ba.
Sai saboda ganin irin kayan kawar da ke cikin ɗakin. A tsakiyar ɗakin an ajiye wani lintsime gado mai girman gaske wanda aka cika shi da kayan taushi na alfarma. Sannan kuma akwai ƙofa kewaye a cikin ɗakin. Sarauniya Aishatul Sawwara ta leƙa cikin kewayen, shi ma ta ga an ƙawata shi da bahon wanka na zinare. Kawai sai ta koma falon ta tsalle ta faɗa kan wannan lintsime gado cikin jin daɗin huce gajiya. Amma kuma har a sannan raunukan jikinta ba su daina yi mata ɗan zogi da raɗaɗi ba. Nan take sarauniya Aishatul Sawwara ta faɗa kogin tunani. Al'amarin Yarima Lubainu kuwa, bayan ya ga kowa ya shige cikin ɗaki an tafi an bar shi shi kaɗai a tsaye, sai kama yawo a cikin gidan yana neman ɗakin da zai shiga ya kwanta shi kaɗai. Ba dan komai yake son ya samu inda zai kwanta ba shi kaɗai, sai saboda ya samu damar da zai zauna ya tunani da nazari, ya yanke wa kansa shawarar da za ta fashe shi. Da yake wannan fada ta Boka Darbusa tana da tsananin girma tamkar gari guda, kuma gashi an yi gine-gine da yawa cikin ta na kawa. Sai Yarima Lubainu ya ruɗe ya rasa ma ɓangaren da zai shiga, domin da yayi yunkurin shiga wani ɗakin sai hango wani wurin wanda ya fi shi kyau da kawa. Yana cikin wannan kai kawan ne ya shigo wani ɓangare daban na musamman wanda aka killace shi a wuri mai ban al'ajabi. Shi dai wannan wuri ya kasance tamkar lambu, kuma an kewaye shi da katangar zinare, sannan an zuba shuke-shuke na 'ya'yan itatuwa na marmari kala-kala, ga kuma tsuntsaye masu kyau ababen sha'awa, kuma ƙofar wannan lambu a buɗe take. Har Yarima Lubaina ya gifta ƙofar zai wuce, sai jiyo shekar kuka cikin muryar mace. Al'amarin da ya mutuƙa bashi mamaki kenan, domin a zatansa banda shi da su bakon jarumi babu sauran wani mahaluki a cikin wannan gida. Yarima Lubaina ya dawo da baya, tura babbar ƙofar lambun ciki ya kunna kai. Yana shiga sai kame idanunsa suka zazzaro sakamakon abin da ya arba da shi. Ba komai ya arba da shi ba face wata zabgege kyakkyawar budurwa aljana a daddaure cikin wata murtikeke sarƙa tsafi wacce ta kanannaɗe hannayenta, ƙafafuwanta da sauran sassan jikinta. Kuma sarƙa an zagaye ta ne a jikin wata dirka ƙarfe mai tsananin kaurin gaske wacce fiye da rabinta ya nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa. Abin da ya daure Yarima Lubainu kai dangane da wannan aljana shine, ko a bakin masana labarai bai taɓa jin cewar akwai halitta mai irin sifarta ba. Rabin jikinta na bil'adama ne daga ƙasan cibiyarta zuwa kanta, daga gwiwa kafafunta zuwa tafin kafafunta ko na aljanu ne. Kash, in ba dan wannan ratsin siffa ta aljana ba da ke jikinta, da Yarima Lubainu zai iya cewa duk duniya babu wata ƴa mace mai kyan wannan budurwa. Ko da Yarima Lubainu ya haɗa idanu da wannan budurwa, ya ga idanunta sun yi sharkaf da hawaye, kuma ga ta a ɗaure a cikin sarƙa. Sai nan take ji ya kamu da tsananin tausayinta. Amma fa da ya tuna cewa nan fa gidan Boka Darbusa ne, babu mamaki ma wani tugun ne aka shirya musu aka aje wannan aljana domin su faɗa tarkon wahala. Sai kawai ya juya da nufin ya fice daga cikin lambun. Kawai sai ya ji aljana ta buɗi baki cikin murya mai zaƙi da bai taɓa jin irin ta ba, kuma mai tsananin taushi, tace: "Haba ya kai Yarima Lubainu, ya kai da ka kasance mai tausayi da jin kai zaka tafi ka banna cikin wannan hali. Ka sani cewa yau shekaru 3 kenan wannan azalimin Boka Darbusa na tsare da ni a nan, ina jira ranar da za ku zo ku kore shi daga cikin wannan fada ku cece ni." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya sake tarnike Yarima Lubainu, ya duba aljanna cikin alamun rashin yadda ya ce: "Wace ce ke? Kuma ya aka kika san ni har kika san cewa za mu zo wannan fada mu kori Boka Darbusa?" Sa'ad da aljanna ta ji waɗannan tambayoyi guda biyu ko uku sai hawaye zubo mata, tace: "Ni sunana Badi'atul Sarira, kuma ni ce ya guda ɗaya jal a wajen mahaifina sarkin bokayen aljanu na duniya kaf, wato Zarhasu ibn Sambila. A cikin wannan duniya kaf in banda Boka Darbusa babu wani mahaluki da ya kai mahaifina ƙarfin sihirin tsafi da kuma tarin sirrinsa. Lokacin da mahaifina da Boka Darbusa suka gano cewa ƙarfin su ya zo ɗaya a sirrin tsafi, sai suka zama manyan abokan gaba. Ya zama na cewa kowannen suna ƙoƙarin ya hallaka ɗayan ya raba shi da dukkan sirrukan tsafinsa. Asalin wannan allon sihiri da kuka ɗauko shi a ɗakin tsafin Boka Darbusa a hannun mahaifina yake. Daga baya ne bayan Boka Darbusa ya samu nasarar kashe shi ya ɗauke shi. Ba komai ne ya sa Boka Darbusa ya kashe ni ba, ya ɗaure ni a nan face sanin cewa ko ya haɗa ragowar ɓari biyu na allon sihiri da na mahaifina ba zai iya cika burinsa ba. Sai ni ɗin nan na karanta masa waɗansu ɗalasuman tsafin da ke jikinsa, na fassara masa su yadda zai iya fahimta. Saboda yaran da aka yi rubutun da shi a jikin allon sihirin mahaifina ni kaɗai ce na iya shi a duk faɗin duniya. Saboda mahaifina ne ya ƙirƙire shi, kuma tun ina yarinya ƙarama ya koya min shi. Ina mai roƙonka da ka taimake ni ka kwance ni daga cikin wannan sarƙa yanzu. In dai kai mun haka, ni kuma ne maka alƙawarin cewa Zan iya raba baƙon jarumi da wannan allon sihiri a cikin daƙiƙa ɗaya jal. Sannan na ɗauke ka na kai ka kogin Imfal a cikin abin da bai kai rabin sa'a ba. Mu shiga cikin ƙarƙashin kogin na tsinko maka ɗan itaciyar da zaka sha ka warke daga cutar da Yarima Mangul ya sanya maka, ka dawo cikakken ɗa namiji, ka koma ga matarka babbar masoyiyarka ya Zarina, ku fara sabuwar rayuwar aure cikin farin ciki. Ladan wannan aiki nawa kuwa shine ka ban min wannan allon sihiri. Ko da aljanna ta zo na a jawabanta, sai hankalin Yarima Lubaini ya dugunzuma ainin, ya rasa irin amsar da zai bata. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, shin zai iya yarda da wannan aljanna kuwa? To ai idan ma yarda da ita, kamar ya ci amana su sarauniya Aqisatul Sawara ne. Nan sai marubuci ya ce, wace irin shawara Yarima Lubaini zai yanke akan wannan dama da ya samu? Me zai faru tsakanin su sarauniya Aqisatul Sawara da baƙon jarumi idan gari ya waye? Wannan hali boka Darbusa yake ciki bayan ya falfala da gudu zuwa cikin daji, bayan sun fafata azababban yaƙi shi da baƙon jarumi don ya tsira da rayuwarsa? Wane ne baƙon jarumi da ya bayyana? Yaushe Yarima Lubainu yake cika burinsa na samun lafiya daga larurar da yake ciki? Wa zai mallaki allon sihiri? Marubucin ya ce mu haɗa littafi na huɗu, wato allon sihiri na huɗu kenan, dan jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini.